Luka Modric yana son ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa dattijan ɗan wasan yana son tsawaita kwantiraginsa na ƙarin shekara ɗaya. Amma ana ganin ci gaba da kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ka iya hana matasan 'yan wasa kamar Arda Güler samun gurbin buga wasanni kamar yadda ya kamata. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan za ta sayi ɗan wasa Kyle Walker mai shekaru 34 a duniya a kan yarjejeniyar dindindin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a lokacin rani mai zuwa. An bayyana cewa kuɗin siyan ɗan wasa Walker zai kasance kusan euro miliyan 5, in ji jaridar Cosport. An bayyana shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suna ci gaba da daraja ƙwarewar ɗan wasa Walker. A nan kuma ɗan wasa Gavi, bayan ya samu damar sanya kambun kaftin a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Osasuna. Gavi ya ce, "Na yi matuƙar farin ciki. Abu ne mai kyau a gare ni na samu damar sanya kambun kaftin a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona," in ji Gavi. Ya ƙara da cewa, "A ƙarshe, na kasance mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun ina ɗan ƙarami, kamar yadda na kasance a kulab ɗin tun lokacin." Gavi ya ƙara da cewa, "Ina matuƙar farin ciki da sanya kambun kaftin a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, don haka dole ne na gode wa Pedri." Ya ƙara da cewa, "A koda yaushe ina ƙoƙarin in ba da mafi kyawu na a kowane lokaci kuma a kowane matsayi aka sanya ni. A koyaushe ina ƙoƙarin ba da dukkan abin da nake da shi ga wannan ƙungiyar." Gavi ya ƙarƙare da cewa, "Kuma wannan shine mafi mahimmanci a gare ni, in ba da dukkan abin da nake da shi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona."